Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Bismillah, alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da 30 ga wata na ainihin Bature, wata na huɗu, 2026, wacce ta daidai da 13 ne ga wata na Zulƙida, watan 11 ga watan Musulunci, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447. Da fatan kowa cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da wannan makaranta ta mai suna Siraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko nake fara sauraron mu, a nan alamar ƙararrawa shi zai baka damar in muka sake sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ka cikin yadda Allah. Barkamu da wannan rana. Za mu ci gaba da fahimtar da bayan Allah a cikin wannan ilimi namu mai ɗimbin tarihi, ilimi mai zurfi, ilimi na tafiyar taurari, ilimi na falaki, ilimin hisabi, ko ka ce ilimin taurari, ko ka ce ilimin nujum, ko ka ce ilimin tanjim, ko ka ce ilimin taqawim, ko kuma ka ce ilimin hai'a, ko kuma ka ce ilimin falaki, ko kuma ka ce ilimin hisab, ko kuma ka ce ilimin huruf, ko ilimin auqat, ko ilimin aufaq. Wannan ya tattaro wannan ilimin hisabi ne. Wannan duka a ciki duka ya tattare sunan falaki. Amma falakin ya rabu rabo da dama, ya rabu rabo da dama. Falakin ba iya abu ɗaya ba ne ba. Falaku, kamar yadda Allah yake cewa wa kullum fi falakin yasbahun, la shamsu yanbaghi la an tudrikal qamara wal laylu sabiqun nahar, ya ce wa kullum fi falakin yasbahun. To falaki shine kamar a ce wani kamar gidaje na taurari, ko kuma a ce wani rukuni na wajen zaman taurari, domin akwai bambanci tsakanin, duk da dai ba karatun muke ba, akwai bambanci tsakanin taurari da kuma falaki. In aka ce falaki, shi abin da ya haɗo taurarin, mazaunar taurarin. In aka ce tauraro kuma, kamar nujum, jam'in kamar tauraro nujum, shi ne kamar taurari irin su Zuhal, irin su Mushtari, Murika, Shamsu, Zuhara da sauransu. Su wannan su ne taurari. Amma aka ce falaki, falaku, to wannan yana magana akan kamar wajen zaman su, wajen zaman taurari shi ake cewa da falaki. Wajen zaman taurari, ma'adanarsu, garinsu. Kamar a ce Kaduna, to Kaduna akwai mutane a ciki, wajen zaman mutane ne a Kaduna. To haka abu yake. To ilimin ya rabu rabo da dama. Akwai ilimin falaki, akwai ilimin tanjim, shine kamar ilimin, akwai ilimin hai'a, ilimin haka dai ga su da dama. Ilimin huruf shine kamar ilimin da zaka san harufa na abajada, da su ake fara sanin ilimin da kuma wasu abubuwa. Akwai ilimin hisab, shine bugu na hisabi. Wani a yawan Allah da ƙarshen karatun namu akwai babban sirri da za mu bayar na ismul lazim, wanda yake ɗauke da ainihin ahamun, yake ɗauke da ainihin ahamun gubbari. Insha Allah za mu ba da shi da izinin Allah. Akwai ilimin auqat, shine ilimin lokaci, yanzu an jima me zai faru, lokaci kaza da kaza da kaza wannan. Akwai kuma ilimin abin da ya shafi aufaq, shine hada hatimi, ka buga wani hatimi ka sha, ko kai wani abu haka, ko a haɗa laya, ko ai wani abu ne. To ilimin dai ina da yawa jama'a, sai dai mutum ya shiga duk abinka, sai dai ka shiga kai abin da ka ɗiba ka bar shauran, ba za ka iya ƙure shi ba. Ba za ka iya wannan ƙure wannan ilimin. Ran da wannan ilimin zai daina aiki shine ranar da Allah ya ce wajumi ash-shamsu wal qamar, ranar da za a haɗa rana da wata, wa kasafal qamar, a ranar da wata zai kisfe hasken sa ya disashe, da kuma ranar da za a haɗa rana da wata. To duniya ta zo, ma'ana sai ranar alkiyama, sai ta yi alkiyama kenan. To wannan muna ci gaba da karatunmu akan abin da ya shafi taurari, kuma muna ci gaba da karatunmu akan abin da ya shafi wannan sirrika da muke bayarwa na wannan shaidani da ake ce mai ƙarini. Wannan shaidani, kamar inda muka sani, yana tasiri a cikin rayuwar ɗan adam. Abin da muke bayarwa kuma muke ce a karanta ɗin nan, ko a ringa aikatawa, ko wannan turare ko menene, to duk aikin da kake na kamar kana control ɗinsa, ba zai ringa sa ka ringa wani mummunan aiki ba. Duk aikin da kake yi wanda ba sihiri ba, don mun gaya muku sihiri daban, kuma layin aljani ƙarini daban. To duk abin da yake magana akan sihiri, in dai sihiri ne, to wannan layin na ƙarini ba zai maka wannan aikin ba. Amma duk abin da ya shafi na ƙarini shine mun faɗa rana ita ba mun sake bayani ba, irin su hasada, ƙyashi, mu wannan abubuwa da dama dai ga nan yin aikin da ga da mafi yawanci in ka kasa rayuwarka kashi biyu, ba mutumin da baya irin wannan abubuwan. To kuma mafi yawanci ƙarini shine yake a wannan, kamar inda Allah ke faɗa: wa man yashu an zikir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Mana duk wanda mutum ne wanda yake ya wannan, Allah zai iya sanya mai wannan qarini. Ba ruwansa kuma da malami ne shi ko wani mai mulki ko ɗan siyasa ko mutum banza ko mutum kirki, ba wanda bai da wannan qarinin. Kuma zai iya galaba akan malami, zai iya galaba akan wani ba malami ba. Da haka za a ga malami yana aikin barna, yana zinace zinace, yana aikin barna, cuta, zalunci, hasada, kyashi, wannan ƙarini ne fa yake wannan abubuwan. To amfanin wayannan abubuwan, in kana yi, insha Allah za ka rage wannan abubuwan, za ka ji ka daina su. Ko da kana son ka ringa yin wani sabo, wallahi tallahi za ka ji ka daina shi da izinin Allah, wannan abubuwan da ka ji an faɗa. Kuma wannan lokacin lokaci ne mai kyau insha Allah. A gobe tauraron Zuhal yana cikin burjin Himlu akan daraja 10. Mushtari a gobe Juma'a yana cikin burjin Surɗan akan daraja 18. Murika ita ma tana cikin Shimlu, a gobe za ta fito akan daraja 16. Rana Shamsu kenan a gobe za ta fito a cikin burjin Sauro akan daraja 10. Tauraron Zuhara zai fito a cikin burjin Jaza a gobe akan daraja 8. Sannan sai Udarir shi ma yana cikin burjin Himlu akan daraja 26. Sannan sai wata Kamar shi kuma a gobe yana cikin burjin Akarabu akan daraja 5. A wayannan su ne mafitar taurari a gobe Juma'a 14 ga watan Zulqida, daidai da to wannan shine lissafi. To idan muka duba, akwai ƙarin bayani da muka ce za mu dinga faɗo wasu abubuwa da mutum zai yi. Wannan rana idan ka buga ta, ranar da ta fita wannan farko da tukuna, wannan manzila ta fi kowace manziloli kai a gare ka a cikin manziloli guda 28 ɗin nan. Duk abin da za ka yi na alheri, kowane irin abu ne za ka yi na alheri, to ka yi a cikin wannan manzila ɗin. In dai wata ya shiga cikinta, shine babban nasararka, shine babban manzilarka. Ba ka da wata manzila da ta kai wannan. Wannan ranar da wannan manzila take aiki, ba ka da wata rana wacce take wannan, tana ɗaya daga gaba gaba. Ko da an fita maka wata hanya an ce wannan inda ake bi ka gane ranar ka mai kyau da mara kyau, sai a gano ta rana. To wannan ranar manzila ɗin tana daga gaba gaba a cikin, ba wai ita kaɗai ce mai kyau ɗin ba, amma tana ɗaya daga cikin gaba gaba a ranar da take ranar ka mai kyau, wacce za a iya aikin alheri a ciki, za a iya sadakoki a cikin wannan rana. Ranar gabaki ɗaya mai kyau ce a gare ka. Sannan kuma a ranar lokacin da ya fi kowane lokacin da wannan tauraron yake aiki, idan Zuhal ne, idan Mushtari ne, wannan awa 1 ɗin zuwa awa sukan iya maimaita sau biyu. Za ma mu faɗi wani abu da za mu faɗa, sadaka ce. Sukan iya maimaita sau biyu, sukan iya maimaita sau uku a wannan rana. Wani kuma zai iya maimaitawa so ɗaya. A ba ma samu, dole sai maimaita ko sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, suna iya maimaita haka. To da haka akwai abin da za mu faɗa. Abin da ake buƙata, sa'a farko ya kamata kai aiki da ita, wannan aikin da aka ce sa'ar da za ta zo ta farko ta wannan tauraron. Idan Asabar ne, kaga sa'a, idan Zuhal ne yake aiki tauraron ka, misali a ce Asabar ya zo, kaga sa'a ce ta farko. Idan kuma Mushtari ne, kaga tauraron ka sai ya zo ran Asabar, kaga sa'a ce ta biyu. To wannan ita ce ta farko a gare ka kai. In sa'a ta 10 ce, to kai ta farko ce a gare ka. To haka lissafin yake. A don haka a wannan rana tana da matuƙar muhimmanci. Manzilar ka riƙe ta, shuka za ka yi, ko me za ka yi, kasuwanci za ka fara, wannan ranar da wannan manzilar take aiki. Idan wani abu za ka yi, kasuwanci sabo, ko za ka fara sabon gine-gine, ko za ka fara sabon kasuwanci, ko za ka fara wani sabon abu, in dai kai ne fa ba wani ba, to wannan manzilar ita ce ta dace da kai. Ko da ba kai a wannan awar ba, amma wannan manzilar ita ce ta dace da kai. Sai ka duba gani wace rana ce take aiki a wannan manzilar, sai a saita. Idan ɗaurin aure ne za a sa, to a saita wannan ranar, ko da wace rana ce ta zo, ko Asabar ta zo, ko Talata, ko mace irin rana ce ta zo, ko da ba a ɗaura a wannan awar da wannan tauraron yake aiki ba, in dai a ranar ne da manzilar take aiki, ka tabbata tana aiki a wannan ranar, to an Allah da za a san da yake buƙata. Irin wannan auraraki ne, ko da aure ne na hisi wanda ba mai kyau sosai ba, to insha Allah dalilin wannan akan iya rage raɗaɗin zafin talauci ne, zafin saɓanin fahimta ne, zafin menene, za a iya ragewa a wannan lokacin, wato in dai aka yi aure a irin wannan lokacin kenan. Da haka manzila ce mai kyau in dai ka riƙe ta. Ga sanan guda 28. Farko akwai Nudaha, Budayyin, Surayya, Dabran, Haƙa'a, Hana'a, Zira'a, Nasara, Ɗarfa, Jafa, Harsan, Sarfa, Iwa, Simaku, Gufuru, Zabanan, Ikili, Kalba, Shaula, Nu'ayin, Bulda, Sadu, Zabiha, Sa'adu, Bula'a, Sa'adu, Sa'ud, Sa'adu uku biya, sai faru muqaddam, sai faru mu'akkar, sai badal hut, guda 28 kenan. Wayannan su ne manziloli. Taurarin kuma dama guda bakwai ne, kowa ya riga san su: Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu, Zuhara, Udarir, Kamar. Su ne manya-manyan wanda dai ake aiki da su, ba wai iya su kuɗi taurari ba, amma su ne suke kamar abin da ake magana akai. Sannan muka je gaba, za mu faɗi turaruka, wato sadaka. Turare mun faɗi a wancan lokacin, to sai sadaka. Misali, ana so ita wannan sadaka ka yi ta a cikin sa'a da wannan tauraron zai maimaita a wannan ranar.
Misali, yau ne Alhamis, tauraron ka da ya rage shida ne ya rage, shida kuma dama Mushtari kenan ko? Sai ya kasance yau ne ranar ka ta dace da wannan manzila din, sai ka zo kai aikin da za ka yi da safe. Kaga zai fito da safe ƙarfe 6 da 'yan mintuna zuwa 7 da 'yan mintuna ko? Kaga sa'a ta farko ka gama aikin ka. To sa'a ta biyu ana so kai sadaka ne idan tauraron Zuhal ɗin ya kuma dawowa. Wani lokaci zai dawo a yau Alhamis? Zai dawo ne kamar irin 12 da 'yan mintuna zuwa ƙarfe 1 da 'yan mintuna, daga ɗaya ina tunanin wani lokacin. To wannan lokacin, wannan sa'ar sadaka ake so kai a wannan lokacin. Sa'a ta farko in ta zo maka kayi aiki, to sa'a ta gaba a wannan ranar kenan da wannan tauraron zai maimaita, ba abin da ake so kai kamar sadaka. Sadaka ake so kai. Wace sadaka ce? Sai ka tsaya ka ji ta, ka saurara ka ji in Allah da. Idan Zuhal ne tauraron ka, Zuhal turabi ne, tauraron ake duba a sadaka da su, ba manzilar ba. Idan tauraron da ya rage maka, da yake rage maka Zuhal ne, to zaka shi Zuhal turabi ne. Me sadaka turabi? Shine abinci. Abincin kuma wanda ba a dafa ba. Duk abin da ake ciro shi a cikin ƙasa da sunan abin da ake ci, banda abin da ba a ci, duk abin da ake ci wanda ya fito daga ƙasa, ko dai ɗanye ko kuma dafaffe, a wannan ko dai ɗanye ko kuma a ce kafin ma dai a dafa shi ake bayarwa, ba a son a ba da shi bayan an dafa. Idan irin su gyaɗa, kayan masarufi ga sanan irin su shinkafa, wake, alkama, masara, duk abin da yake fitowa daga ƙasa, duk abin da yake fitowa daga ƙasa, to za a iya sadaka da shi. Me idan Zuhal ne ya rage maka? Idan Zuhal ne ya rage maka, a taurarin kaga guda, misali kaga idan muka irga za mu ga yau, kamar yau Alhamis misali, tauraron ka ba lokaci, tauraron ka tauraron Zuhal ne a yau, misali Zuhal kenan. Wace sa'a Zuhal zai zo yau? Misali kaga in ka sa misali a za mu sa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. A cikin awa 12n nan, kaga a yau in a ce tauraron ka Zuhal ne, kaga wannan Mushtari ne zai zo a yau. Wannan Murika, Shamsu, Zuhara, Udarir, Kamar, Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu, Zuhara ta Udarit. Kaga shine zai zo a ƙarshe kenan, awa 12 kenan ko zuwa yamma. To har zuwa dare ɗin nan fa duk lokutan ka ne misali. To sai ya kasance a yau tauraron ka tauraro ne na Zuhal, tauraron ka tauraron Zuhal ne, kaga nan ne zai maimaita maka Mushtari, Murika, Shamsu zuwa Taudarar, Kamar, Zuhal. Nan ne tauraron ka kenan ko? Kaga anan ne in Zuhal ne ya rage maka, kaga in a yau ne ta faɗa manzilar ka, kaga anan sa'a ta bakwai kenan. Sai ka lissafa gani wata sa'a ce, shine zaka yi wannan sadaka kenan. Ma a shine zaka yi aikin ka kai, zan ce maka wannan ita ce sa'a aiki, ita ce ta farko a gare ka. To Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu zuwa Taudarit, kaga Kamar, Zuhal, kaga sa'a ta 14 kenan misali, sa'a ta 14. Wannan Zuhal ne, kayi aikinka. To wane lokaci ya za ka yi sadaka? Kaga Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu zuwa Taudarir, Kamar, Zuhal, kaga sa'a ta 14 kenan. Misali ka ce 6 zuwa 7, 7 zuwa 8, 8 zuwa 9, 9 zuwa 10, 10 zuwa 11, 11 zuwa 12, 12 zuwa ƙarfe 1, ƙarfe 1 zuwa 2, 2 zuwa 3, 3 zuwa 4, 4 zuwa a'a a wato 6 zuwa 7, 7 zuwa 8, 8 zuwa 9, 9 zuwa 10, 10 zuwa 11, 11 zuwa 12, 12 zuwa ƙarfe 1, ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2, yauwa, ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na rana kenan. A sai lissafin ya yake ne: 6 zuwa 7, 7 zuwa 8, 8 zuwa 9, 9 zuwa 10, 10 zuwa 11, 11 zuwa 12 na rana kenan. Kaga sai a da ƙarfe 1 ko? To sai ƙarfe 1, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Kaga akalla wajen ƙarfe 8 da 'yan mintuna tauraron Zuhal zai iya zagayowa. Kaga wannan sa'ar ta biyu kenan a gare ka, sai kai sadaka da abin da aka ce. Idan Mushtari ne tauraron ka, shi kuma za ka yi sadaka da kuɗi ko kuma dabba wacce ba a yanka ba. Idan sa'a ta biyun ta zo, Mushtari idan shine tauraron ka yake ragewa, za ka yi sadaka a wannan sa'ar wacce take a ko kai sadaka kuɗi zalla kawai ka bada su kuɗi sadaka, ko kuma kai sadaka dabba wacce ba a yanka ba. In kaza ce, ba ita sadaka. In a saniya ce, in rago ne, in menene, kakka yanka idan mushtari ne kenan. Idan kuma murika ce fa, shi kuma za a dafa da murika da shamsu, wannan duka nari ne, mushtari hawa'i ne. Da murika da shamsu, su wa'annan a nari ne, za a yi sadaka da abincin da aka dafa, ko ya huce ko bai huce ba, in dai an dafa shi, kowane irin abinci in dai an dafa, to za a iya sadaka da shi. Abinci wannan ake ci, za ka iya sadaka da shi, kowane irin abinci ne. Sannan kuma za ka iya sadaka da nama bayan an dafa, amma shi kuma wannan kaji aka ce in nama za ka yi, idan mushtari ne, wato idan murika ce ko shamsu, za ka sadaka da nama, amma naman ka yanka a wannan sa'ar kenan. Ko da sa'a ta wuce, to a iya gyara shi, a iya ainihin me, a iya dafa shi, a dafa shi tukuna, sannan sai a bayar sadaka idan shamsu kenan ko mushi, saboda dafaffe ake buƙata. Hawa'i shi kuma wancan an ce mai sadaka da dabbar kawai da take tafiya, wannan kenan. Sannan idan kamar ne ko zuhara suka rage a cikin bakwai bakwai ɗin da ake irgawa, shi kuma kaga sadaka ce abin da ya shafi kayan ruwa, kayan manja ne, man gyaɗa, fetur, kananzir, gas, ruwa ne a kai masallaci, a menene menene. A sa'a ka ta biyu a wannan rana za ka yi sadaka da wa'annan abubuwan. Sannan kuma idan sadakan nama za ka yi, ka yi da ɗanyen nama, shi kuma ba wai mai rai ba, ba dafaffe ba, a'a, a yanka naman sai a ba da sadaka haka kawai, ko a yanka shi kar a dafa, kuma kar a yanka ko a gyara a baya sadaka, ko kuma a dafa, a'a, a yanka a ba da shi sadaka haka, ba wai a ɗauki dabbar a ba da ita sadaka ba, a'a, a yanka ta, sannan ko a fiffige a gyara a baya sadaka, ko kuma an yanka a ba da yankakken sadaka haka su su gyara. Wannan shi ake buƙata. Kuma yankan shi ake buƙata. Idan yanka ne, to yankan ake buƙata a sa'ar, ko da bayan ba sa'a ba ne ba, za ka iya zuwa a je a abin da za a yi. Sai udarit. Shi kuma udarit magana yake akan komai, domin shi both sides ne, tauraro ne wanda yake hagu da dama, ya haɗe duk abin da taurarin suke magana, amma kashi 50 a cikin udarit zai kasance hawa'i, shauran kuma ma'i da turabi da waye. Udari ya haɗa abubuwa da dama, ba iya abu ɗaya ya haɗa ba. Don haka wayannan shine sadakokin taurari, shine sadakokin da ake yi na taurari. Kaji inda lissafin yake. Sai ka duba gani, duk wanda kai ga mai wannan zai iya fahimta. Yau idan yau ne Alhamis, tauraron ka tauraron mushtari ne, sai kaga zai fito ƙarfe 6 da 'yan mintuna, ko za ka yi addu'o'inka da aka ce wannan wurdin da hayakin nan a wannan lokacin. Wani lokaci mushtari zai kuma dawa yau, zai iya dawa wajen ƙarfe 1 zuwa 2 na rana, wannan ina tunanin haka yake. To wannan lokacin kuma lokacin sadaka ne, zaka tanaji sadaka da ka dama ka shirya, sai ka sadaka ka a wannan lokacin. In ka ga dama, sa'a ta uku zai zo wajen ƙarfe 8, wannan za ka yi abin da za ka yi sadaka shi ma. In kuma baka baya abin da ake so dai, sa'a ta farko ka yi addu'a, sa'a ta biyu kuma kai sadaka, haka ake buƙata a wannan lokacin. Da haka wannan shine ƙarin bayanin da muka ce za mu ringa kawo muku. Rana ce azimin mai kyau a gare ka, da haka sai a kiyaye da ita. Akwai babban sirri da muka ce za mu bayar, amma shi na bugu ne. Da haka wannan sai wanda yake bugun hisabi, wanda ya iya bugun hisabi shi zai iya wannan karatun, wannan kuma bai iya ba, to wannan kuma ba zai gane abin da ake magana akai ba. Akwai sadara bugu biyu ake mata da take fitar da ahamun sa'akun halun yasun. Da farko sadaran nan a haka take. Haka take sadaran nan da farko. Tana magana akan wannan sadara ce ta farko, ita ce ake buga ta. Ana yin wannan aikin tsawon kwana 11 ne jama'a. Tana da matuƙar tasiri, tana da matuƙar ƙarfin gaske da izinin Allah. Mun taɓa ba ita kwanaki. Wannan akan babban sirri, in dai kana neman biyan buƙata wajen Allah, to insha Allah zaka iya wannan aikin da izinin Allah. Yana da ƙarfin tasiri. Ana iya yin sa tsawon kwana 11, ana iya yin sa tsawon kwana 11. Idan ka sa sadara haka, kamar ina ganta haka, sai ka zo ka ɗora hannunka a nan, hannun dama. Ana sa alƙalin goma, a ɗan diga alƙalin goma a nan. Sai ka ɗora hannunka a nan, hannun dama kenan, ka ɗora hannunka a nan, ka karanta Yasin ƙafa ɗaya, nan kuma karanta Izawaka ƙafa ɗaya, shikenan sai ka gama. In ka gama, sai ka zo ka buga, ma'ana in ka sa ɗaya kenan, sai ka zo ka buga ta da tara, kulkin tara ake bugawa. Abin da ya fita idan bugun ka ya daidai, abin da ya fita in bugun ka ya daidai, zai baka haka: 4 9 4 1 0 8 9 5 8 da 6. Wannan in bugun ka ya daidai, in ka buga da wannan, in bugun ka ya daidai, zai baka wannan. In ka gama wannan bugun, nan ma ka zo ka ɗora hannunka ka karanta a sa alƙalin goma, a ɗiga alƙalin goma, yasin ƙafa ɗaya, izawaka ƙafa ɗaya, hannunka yana kai kenan. Shikenan, sai ka zo ka sake buga ta da ainihin wannan sadarar, sai ka zo ka sake buga ta da tara. Amma ƙarshe in ka gama ta, a ƙarshe za a ƙara biyar, ana ƙara biyar a ciki. Idan ya fita daidai, zai baka haka. Zai baka haka, zai baka ahamun zai baka ahamun sa'akun hal'un yasun. Wannan sirri ne yana matuƙar tasiri. Idan haka ya fita, sai ka ɗan yayyafa akan wannan bugun, ka yayyafa alƙalin goma akai, sai a zo sai a karanta ahamun sa'akun hal'un yasun, ahamun sa'akun hal'un yasun. 11,000 ake karantawa. Amma ka samu wata buƙata ko taka ko ta waninka ya kawo maka, ko kuma kake buƙata da ita, me kake so a wajen Allah, kake so ka tinkari wata buƙata a wajen Allah, to ka zo ka ɗauki wannan ɗan kwana 11 ake buga ta. Ana fara ta ranar Lahadi ko ranar Alhamis, a fara ta har zuwa a gama. In Allah dan an gama, ana sadaka da abinci ko kuma waina da siga guda 82. Za a yi sadakar waina da siga guda 80, adadin ayoyin yasin, ko kuma ka zo ka buga ta a kan dai buƙata, ka sa sunanka. Amma da farko ana fara sa sunanka. Da farko za ka zana sunanka da tsinke, za ka samu ka rubuta. Idan Ibrahim ne, ka sa sunanka Ibrahim, Ibrahim, sai ka zo ka ɗora wannan sadara a kai. Haka ake yi. To wannan shi ake yin Allah da wannan sirri ne, ismul azim ne mai girma. Wannan manya-manyan malumma sun kawo shi a cikin manyan littafansu. Insha Allahu ina da girma. Idan kuma baka iya bugun hisabi ba, to shi kuma aka ce sai ka zo ka ringa wurdin. Ina da yawa, dan akalla kusan wurdin za ka karanta shi ne 41,000 kullum kullum har tsawon kwana 11. Amun sa'ukun hal'un yasun, amun sa'ukun hal'un yasun, 41,000 tsawon kwana 11, in baka iya bugun hisabi ba akan abu da yake magana akan haka. Insha Allah wannan in dai an yi, za a ga nasara da izinin Allah, in Allah da. Za mu ci gaba sati mai zuwa insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.